Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 61. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alƙairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Jin kowa ya kasa amsa mata ya sa ta faɗin. Shikenan, abin da ya kawo ni ba mai yawa ba ne ba. Na san an kawo maka ɗanka, zan yi aure wannan satin kuma ƙasar za mu bari da mijin da zan aura. What? Labib ya faɗi yana son ta maimaita abin da kunnuwan shi suka ji don ya tabbatar da ko gaskiya ne. Ban niyyar kawo maka shi ba ne, niyyar tafiya da yaro na don na san baka san da shi ba. Sai dai ƙaunar da nake mishi na da yawa, na san yana buƙatar ka a rayuwar shi kamar yadda yake buƙata ta. Haushinka ya sa na hana mishi ƙaunar ka na shekarun nan, na san da cikin shi satin da ka sake ni. Fuskar shi Labib ya sa cikin hannuwan shi yana mai da wani irin numfashi haɗe da gode ma Allah da ya sa zunuban shi ba su taɓa ɗan shi ba, da ya sa ya fito ta hanya mai kyau. Ba zan nema da yawa ba, ina son duk hutun shi na ƙarshen shekara ya yi tare da ni. Da sauri Labib ya buɗe fuskarsa yana ɗaga mata kai, hawayen farin ciki na cika mishi idanuwan shi. Murmushi Zafira ta yi tana miƙewa, kati ta zaro cikin jakarta ta miƙa ma Labib ɗin. Na gode, sai lokacin ya samu faɗin haka. Allah ya tabbatar miki da dukan alkhairi, ba zan iya janye abin da ya faru tsakaninmu ba, ki yafe min in har na ɓata miki. Ta ce ni ma haka, ka yafe min duk abin da ne maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ba za ki gan shi ba, ya faɗa. Girgiza ma Labib kai ta yi, idanuwanta na cika da hawaye. Ba ƙaramin ƙarfin zuciya ne ba da zan bar shi, ganin shi zai wargaza min komai. Hawaye na zubar ma Momi ta ce, ki zo ki ga ɗanki, kar ki bari don ciwon da za ki ji yana miki farin ciki da ganin shi zai samar miki. Lokaci baya jiran mu, ki ga yaronki. Kallon Momi Labib yayi, ya san me yasa ta yi maganar da ta yi. Miƙewa ta yi, Zafira na binta a baya suka nufi ɓangarenta. Ba su jima ba suka fito, sallama ta yi musu ta fice. Labib na binta da kallo, ko tashin hankalin fuskantar ta bai ƙarasa tunani ba. Ya tashi da gudu yana nufar ƙofa. Yana kiran sunanta, jiyowa ce tana kallon shi fuskar ta ɗauke da alamar tambaya. Ya sunan shi? Murmushi ta yi ta ce ai Junior El Labib ne. Kai ya ɗaga mata ya ce na gode da komai. Murmushi kawai ta yi ta nufi wajen motar ta. Dawowa Labib ya yi cikin gidan, Mami ta miƙe tana kama hannun Zulfa. Murya a sanye ta ce bari mu tafi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Momi ta amsa ta, wucewa suka yi suka fice su ma Jarud na bin bayansu. Buɗe baki Labib ya yi zai yi magana, wayar shi da ta yi ringin ta katse shi. Zarowa ya sai da zuciyar shi ta doka ganin Anis a rubuce a jiki, ɗagawa ya da sauri yana karawa a kunnen shi. Mamdud ya tashi, bai san sanda dariya ta ƙwace mishi ba, ya ce gani nan. Ya amsa Anis yana kashe wayar. Momi da Daɗi ya kalla, Mamdud ya farka, ya faɗi. Yana juya ya fita daga falon da gudu. Momi da Daɗi suka haɗa idanuwa cike da mamakin kalar ƙaunar nan da ke tsakanin Mamdud da 'ya'yansu. Idan ta ce ga yanda ta iya fitowa daga gidan su Labib ta shiga motarta take tuƙin, ba za ta ce ba, dish-dish take gani.
Saboda hawayen da ke cike a idanuwanta, babu abin da ke mata yawo sai maganganun Zulfa. Ba shi ya min ciki ba, ba shi ba ne yaya. Shi ne kawai abin da ta ji ta juya kamar yadda babu wanda ya ganta. Kuma shi ne abin da ke mata yawo cikin kanta, yana sokar mata zuciya da wuƙaƙe masu ciwon gaske. Waje ta samu gefen hanya ta yi fakin, ta haɗa kanta da sitiyarin mota, tana sakin kuka sosai. Ta ɗauka babu abin da zai zo daidai da ciwon da ta ji lokacin da ta ji Labib ya ma Zulfa ciki. Sai yanzu da ta ji cewar ba shi ba ne ba. Sai yanzu da ta ga girman matsayin Zulfa a wajen shi. Sai da ta tuna yadda ya ɗauki laifin da ba nashi ba saboda Zulfa. Yana jure tsanar 'yan uwan shi da fushin iyayen shi saboda kare mutuncinta. Yanda yake a shirye ya rasa ta da abin da ke cikinta saboda Zulfa. Raɗaɗi take ji har cikin tsokar jikinta, zuciyarta kamar an buɗe sabbin raunuka an zuba mata gishiri a jiki haka take ji. Labib shine komai na rayuwarta, Zulfa ba komai na rayuwar Labib ba ce ita. Ba ta da kalaman da za ta ɗora matsayinta a wajen Labib, abu ɗaya ta sani, ba za ta taɓa kaiwa rabin Zulfa a wajen shi ba. Ba kishi ba ne kaɗai ya turnuƙe da ita, har da tsoro da fargaba mai tsanani. Saboda tana jin yadda Labib ke subuce mata a yanzu. Babu abin da ke mata yawo sai ranar da aka kai ta gidan shi a matsayin mata. Maganganun da suka yi ne kawai take iya tunowa lokacin. Na kasa yarda ba mafarki yau nake yi ba. A kunyace lokacin ta durƙusar da kanta ƙasa. Farin ciki falranta, Labib alheri ne a rayuwarta. Ya canja komai da shigowar shi. Har su anti ne ke nuna mata ƙauna, kuma don duk kwaɗayin abin hannun Labib ɗin ne, ba don komai ba. Hannu ya sa ya ɗago mata fuska, kar ki ɓoye min ganin ki shine nutsuwar zuciyata. Hannun shi ta riƙe tana jin shi har ranta. Kar ka guje ni, kar ka bar ni. Da sauri ya matsa yana haɗe space ɗin da ke tsakaninsu. Ke zan roƙa da wannan, kar ki bar ni ti, mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ke insha Allah. Hawaye cike tab da idanuwanta ta ce, Momi ba ta so na. Riƙe fuskar ta yi cikin hannuwan shi. Ki kalli idanuwana, ki kalli fuskata. Son da nake miki ya ishe mu a yanzu. Za mu lallaɓa da wannan sai mu haɗa da son da momi take min, kin ga sai mu raba. Ɗan ware idanuwa ta yi, hawayen da take tarbewa suna zubo mata. Ya za ka yi ka raba soyayyarka da momi da ni? Ɗan shiru yayi yana sa yatsun shi yana goge mata hawayenta. Ya ce ni ma ban sani ba. Kawai ba na son kina damuwa ne, ina son ganin ki cikin farin ciki. Duk da ban da tabbas kullum zan iya baki shi. Hannuwanta ta ɗora a kan nashi ta ce na gode da ƙaunar da ka nuna min. Sumbatar ta yi kafin ya ce ki shiru, ni ne da godiya da kika amince da aure na bayan ko ta ina halayya ta bata dace da ke ba. Jim ta ɗanyi ta ce kar ka koma tsohuwar rayuwarka, kar ka koma don Allah, saboda ni, saboda kai. Goshin shi ya haɗa da nata, kin sani ti ba na shan komai yanzu, soyayyar ki ta nutsar da wannan ɓangaren a tare da ni. Shigowar ki rayuwa ya kwantar da El Maskara baki ɗaya, ne kaɗai ne. Ina jin hakan a zuciyata. Sauke numfashi ta tana lumshe idanuwanta tana jin hucin ɗumin shi da kusancin shi a ko'ina na jikinta. Ina son ka sosai, ta furta. Na sani, har na gaji da faɗar ina son ki. Na gaji da faɗar kina da mahimmanci a rayuwata. Zan fara nuna miki gaskiyar hakan a aikace daga yau. Wani kukan ne ya sake ƙwace ma Atifa tun daga zuciyarta yake fitowa. Domin tuno da wannan rana da suka yi waɗannan maganganu da Labib.
Ba ta da haufi a kan san da Labib yake mata, ko kusa dai ba zai taɓa kai na Zulfa ba. Ya tabbatar mata da hakan a aikace ba tare da ya furta ba. Ya nuna mata yadda Momi take har abada a rayuwar shi, haka Zulfa za ta kasance. Bai rabu da ita ba ko da Momi ta nuna son hakan. Rana ɗaya akan Zulfa ya shirya sallama da ita duk da wata soyayya da suke ma junansu. Ƙarya take in ta ce hakan baya ba ta tsoro ba kuma ya ɗaga mata hankali. Tana tuna ranar farko da suka fara samun saɓani a kan Zulfa. Lokacin zaune take ƙasan kafet ɗin falonsu, shi kuma ya yi filo da cinyarta suna hira. Yau babu aiki kenan? Kallon ta yayi. Kin gaji da ganina ne a gida? In tashi in fita? Dariya ta ta ce, ni ban ce ba. Kawai dai na tambaya ne. Babu inda zan je, ya faɗa, jikina ciwo yake min. Wayar shi da ke ajiye a gefe ta soma ringing, hannu ya miƙa ya ɗauko. Yana ɗagawa haɗi da kai wayar kunnen shi ya ce, "Hello Zulfa." Daman sai da ta kawo ma a ranta Zulfa ce. Dan ya fi waya da ita akan kowa, ta kula da hakan. Ko wayar shi ya cika dannawa da ita yake hira. Tun wayar su da safe da take ƙa'ida da ta dare su ne suke damunta. Da ba sa damunta amma har sun fara damunta yanzu. Sai dai bata nuna mishi tana kishi da Zulfar nan ba, musamman da ta san akwai aure a tsakaninsu, tana kallon gudun ruwan shi ne kawai. Da sauri ta ga ya tashi, me ke damun ki, ya tambaya. Bata jin abin da ake cewa daga ɗaya ɓangaren. Ban yarda ba na ce in sai miki mota. Tsoron tsiya ba zai bar ki ki koyi tuƙi ba. Ki jira na school ɗin, gani nan zuwa. Miƙewa tsaye da wayar a kunnen shi. Ki saurare ni, ki jira ni na ce. Ba na son gardama. Sauke wayar yayi yana sakawa a aljihun shi, ya bar Atifa nan zaune ya hau sama. Bai jima ba ya sauko ya kalle ta. Bari in ɗauko Zulfa daga makaranta. Tsira mishi idanuwa ta yi, akwai direba ɗin da ke kai ta unguwa in Labib baya nan. Da kanshi yake koya mata tuƙi, hannunta bai gama faɗa ba ne ba. Ka sa direba ya ɗauko ta mana. Girgiza mata kai yayi, ina son ga jikinta. Muryar ta yi wani iri ta ce, ciwon kai ne, na san halinta, ya faɗi. Dakuna fuska ya yi, menene? Kallon shi ta yi sosai, wani irin kishi na turnike ta. Na rasa gane tsakaninku da Zulfa, kuma haka ka ce min ba son ta kake ba. Komai a kanta daban kake yi. Kullum da safe da ita kake fara waya, baka kwanciya ba kai mata bankwana ba, text sai ku yi wa juna sau nawa. Yanda yake kallon ta ya sa ta yin shiru, ki ƙarasa mana. Shirin ta sake yi rai a ɓace ya ce, na faɗa miki. Iya abin da yake tsakanina da ita, ban san me yake miki wahalar fahimta a ciki ba. Me dan wai na yi waya da ƙanwata, me dan na yi mata sai da safe ko muna yi wa juna text. Ba kya ganin kullum da safe sai na gaisa da su Asad? In kina da matsala da Zulfa daban ki faɗa min ti. Bata ce komai ba ta miƙe ta shirin bar mishi falon, da sauri ya sha gabanta. Ki faɗa min matsalar ki da ƙanwata in ji. Ba ta da amsar da za ta bashi, kamar yadda kishin ba laifinta ba ne, na zuciyarta ne. Akwai shakuwa a tsakanina da Zulfa. Zan sake maimaita miki ji. Matsayinki a wajena daban, nata daban. Ban san me zan yi ki fahimci hakan ba. Kina son ɓata min rai ne kawai. Ya ƙarasa yana juyawa ya bar gidan. Tana siraran hawayen da suka biyo mata fuska. Yau ne rana ta farko da ya taɓa cewa tana son ɓata mishi rai a kan Zulfa. Ta jima a wajen tana wani irin kuka sai da ta tabbatar tana da nutsuwar da za ta yi tuƙi tukunna. Bayan ta gama tuno waɗannan lamura, ta ja motar tana jin zazzaɓin da ya rufe mata jiki. Tsaye take jikinta sanye da farar riga doguwa, kanta da mayafi fari, ta yi kyau, fuskarta ɗauke da murmushi kamar koyaushe.
Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci mace ce mai kamala da haƙuri. Ta mishi wani kwarjini da tun da ya fara ganinta a rayuwar shi ya samu wajen zama a zuciyar shi. Aisha, ya faɗi sunan yana mishi wani iri a kan lambar shi. Kar ka bar yaranka, kar tsoron fuskantar su ya sa ka sake barinsu a karo na biyu. Cike da rayin fahimta yake kallonta, sai dai kamun ya tambaye ta me take nufi ta juya ta ɗauki hanyar da sai yanzu yake ganin tsayinta. Nan ne ya fara ƙwalla kiran sunanta. Buɗe idanuwan shi wata irin zufa na tsatsafo mishi. Numfashi yake mayarwa, mafarkin na dawo mishi, kalaman Aisha kuma na zauna mishi. Tunda da Tayyab ya fita ɗazun ya sake kaya ya ɗan ci abinci da ya kawo mishi. Yana jingina kan shi da gadon ɗakin. Bacci na ɗaukar shi, ko a mafarki kalaman Aisha suke da hikima. Bai san me ya faru tsakanin shi da Hajiya Biba ba, yanda aka yi kowane riƙo ne ta mishi ya sake shi. Abin da ya fahimta a yanzu gudu biyu ne, na farko kulla kan shi a ɗakin nan, kukan da yake da damuwa ba zai canja komai ba, ba zai taɓa kawo mishi da dawo mishi da Aisha ba, balle kuma Sajda. Ba zai sa shekarun da ya rasa su su dawo ba. Abu na biyu kuma Allah ne ya sake ara mishi rana ya amfani da sauran ranakun da suka rage mishi wajen ganin yaransa sun yafe mishi. Bai da tabbas akan sake yarda da shi don abu ne da yake ɗaukar lokaci. Hakan kuma abu ne da shi tabbas da ba shi da tabbas a kan shi. Kamar yadda rayuwa za ta iya birkice maka ba tare da shawara ba, haka mutuwa za ta iya maka sallama ko baka shirya ba. Ba haka Aisha za ta so ya ji mutuwarta ba, addu'ar shi ita ce za ta buƙata. Abin da za ta so bai wuce kar ya daina ƙaunarta ta hanyar yi mata addu'a ba. Ya ƙaunaci kuma yaranta daidai iyawarsa. Miƙewa ya shiga ban ɗaki ya wanke fuskar shi ya fito, ruwa ya ɗauka ya sha. Aiki yake da shi babba a gaban shi, zai kuma fara shi daga yanzu ne. Duk wani minti ɗaya da zai wuce yana tafiya ne da damar da yake da ita, ya kuma daina asarar sauran ranakun da yake da su, zai amfani da su ta hanyar da ta dace. Da wannan tunanin a zuciyar shi ya fito daga ɗakin shi. Tunda ya fito daga gidan su Labib nasu ɓangaren yayo kai tsaye cikin falo ya tsaya. Goshin shi ya haɗa da bangon ɗakin yana limshe idanuwan shi. Babu abin da yake mashi yawo cikin zuciyar shi sai yadda ya sa hannuwan shi ya daki Labib. Sai maganganun da duk da ya faɗa mishi bayan akwai ɓangare na zuciyar shi da ke kokwanto kan maganar Labib ɗin. Ya gode ma Allah da zuciya ba ta sa ya ƙi ma Labib abin da ya dace ba a lokacin mutuwar Arif. Da har ƙarshen rayuwar shi ba zai yafe ma kanshi ba. Yanzu haka ji yake kamar zuciyar shi za ta faɗo saboda nauyin abin da ya yi. A wani ɓangare kuma Zulfa da abin da ya faru da ita sun mishi wani irin tsaye, ba zai iya ƙiyasta abin ba saboda munin shi da ya yi yawa. Ko ya ji kalmar ta faru a kan wata yakan wuni da abin, balle kuma kan kanwar shi. Sai dai yana da tabbacin ƙaunar Labib za ta iya dishe mata taban da Mamdud ya mata a rayuwarta. Faɗin sunan Mamdud ya dawo mishi da haushin shi da bai san yadda zai yi da shi ba. Sanin ba a hayyacin shi ya yi ma Zulfa abin da ya mata ba, bai hana zuciyar Dawud ta fasa ba, bai hana shi jin wani irin ƙunci ba. Dafa mishi kafaɗa ya ji an yi. Zuciyar shi ta buɗe wani waje da ya jima da jan ƙofa, har da sa muƙulli ya rufe wajen. Ko da hannuwa 10 za su dafa shi zai gane wannan hannun, hatta iskar da yake shaƙa sai da ta sake mishi.
Ga zuciyar shi na wani irin dokawa, a hankali ya raba goshin shi da bangon ɗakin. Yana juyowa kamar wanda aka watsa wani abu. Ya ja da baya yana ture hannun Abba da ke jikin shi. Numfashi yake ja yana fitar da shi da sauri da sauri, saboda tun a asibiti zuciyar shi ke yaudarar shi da sauyin da ke fuskar Abba. Dawud, girgiza mishi kai Dawud ya yi, baya son yana kiran sunan shi da wannan yanayin, baya son abin da ya sa zuciyar shi ji, baya son yadda yake shirin taso mishi da abubuwa da ya jima da haƙura da su. Don Allah ka ƙyale ni ka bar ni. Abubuwa ba su jima da fara daidaita a rayuwata ba, kar ka dawo min da komai sabo. Ga dukkan abin da ke zuciyar Abba yake so ya goge ciwukan da ke fuskar Dawud. Ciwukan da uba ne kawai zai iya fahimtar su ba tare da ganin alamar tabo ba. Yana son karɓar mishi nauyin da yake gani shi ya ɗauke mishi shi kaɗai. Tayyab ne ya shigo, ganin sa a tsaitsaye ya sa shi kallon Dawud kamun ya kalli Abba. Tayyab Abba ya kira, idanuwa Tayyab ya zuba mishi. Yana jin yadda yake cikin yanayin nan. Yadda kewar Ummi da Sajida ke damun shi, babu abin da yake buƙata banda lallashi. Ya gaji sosai da yadda rayuwa take ɗaukar su tana jifa da su. Ya gaji da yadda Dawud ne yake ɗaga su yana taya su jinyar ciwukansu a koda yaushe ba tare da ya damu da nashi ba. Bai san lokacin da kuka ya ƙwace mishi ba, yana jin bai da wani amfani in har abu mai muni zai samu Zulfa ba tare da ya sani ba, balle a yi maganar ya kare ta. Da sauri Abba ya ƙarasa ya kama hannun Tayyab. Kamar jira Tayyab yake faɗawa ya jikin Abba yana sakin wani irin kuka mai taɓa zuciya. Dan Abba ya riƙe shi yana son faɗa mishi har abada ba zai sake barin shi ya kwabce ba. Abba, fyaɗe aka yi ma Zulfa, abin da nake ji kamar in je in ɗauke yarinyar da duk hakan ya faru da ita, in ɓoye ta wani waje da zai mantar da ita a kanta. A kan ƙanwata Abba. Sosai Abba ya riƙe shi, shi ma kukan yake yi, ba kan shi Tayyab zai ɗora laifin ba. Sun yi iya ƙoƙarin su, wani abin ya fi ƙarfinka. Shi da baya nan tare da su kuma bai san me zai ce ba. In akwai abin da Dawud ya kasa ya tsana, bai wuce ya ga hawaye a fuskar ƙannen shi ba. Kallon Tayyab da Abba yake, idanuwan shi kan Tayyab da ke rirriƙe Abban kamar zai koma cikin shi, yana wani irin kuka. Ya sani ba tun yau ya san soyayyar shi kaɗai ta musu kaɗan ba, ba tun yanzu ya san suna buƙatar soyayyar da ta fi tashi ba, ba sa nunawa kawai ne don kar ya damu. Ƙirjin shi yake ji kamar an ɗora dutse, bai gama kallon sa Abba ba. Mami ta yi sallama, idanuwan shi ya janye daga kansu Abba zuwa inda su Mami suke. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.